Hussein na gaida kai. Mahalicci wanda ya yi dare da rana don ya suka gari. Ya Allah wanda ya yi fari ya halicci baki bila fakhari. Allah mai rusa duk makiri. Ya mai lakabi da Almujtaba, Imam Hussein na gaida kai. Gaisuwa ta ilahu ba adadi zuwa ga waɗanda ke madadi. Dukan mai sanya zam abidi, gidansu Hassan akwai madadi, ya ɗan Zara uban madadi. Ya mai lakabi da Almujtaba, Imam Hussein na gaida kai. Ya ɗan lelen gidan Mustapha, cikar nasabar kasan Mustafa, cikan farko ga Al-Mustafa, ɗakin Zara uzani nufa, ku babu zuri na ɗan rairafa. Ya mai lakabi da Almujtaba, Imam Hussein na gaida kai. Allah kama na saka zare a cikin waƙar na yo nazari. Sanya duka harafi a tamkar ɗari in bege mutan gida na gari. Jalla kama min na kai a gari. Ya mai lakabi da Almujtaba, Imam Hussein na gaida kai. A gidan an saba kwance mari ko kama ku baya bari. Ku hana ni shiga cikin haɗari, mari da mari da mama mari. Radda zanga ta ga duk lamari. Ya mai lakabi da Almujtaba, Imam Hussein na gaida kai. Mai haƙuri bai shiga garari ko ya kusa cikin haɗari. Ya ji kan Sayyidul Bashari, ya ɗaga Aliyu Alhaidari, mai cikar nasaba ta alfahari. Ya mai lakabi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، واللعنة الله الدائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya gwada muna wannan rana ta Lahadi, wadda ta yi daidai da 15 ga watan 9, hijira 1446. Muka haɗe zama na 21 a cikin karatunmu na Risala Amaliya ta As-Sayyid As-Sadiq Al-Husaini Ash-Shirazi, dama Allahu zillahu. Idan ba a manta ba, muna karatu a cikin jerin ababuwa 185 waɗanda Sayyid ya zana a cikin dibajiya ɗin littafinsa cewa suna daga ababuwan da suke haramun ga musulmi ya kiyaye. Waɗannan ababuwa haramun ne, ababuwa 185. Mun zo inda yake ce, inda yake magana akan abu na 87 wanda haramun ne, ya ce bai'ul kalbil kharash wal hinzir wa shira'uhuma. Yace sayar da kare, kalbul kharash shine kare irin na fada wanda ake hada su fada ana yin caca da su, ko gardi din nishadi da abin da ya kama da wannan. Sai da ya ce sai da irin wannan karen a haramun ne, da aladai da kuma sayan su. Na'am. Sai abu na 89, al-khuruj ala al-imam al-adil, yin tawaye ga imami adili haramun ne, kai tawaye daga imami wanda ke adili. Abu na 90 wanda haramun ne, akalu aw shurbu an-najisi wal mutanajjis. Abu na 90 da haramun ne, ci ko shan najasa ko abun da yake an kai ma najasa, ka sani ka ci wayannan abubuwa haramun ne. Abu na 91 wanda haramun ne, alkizibu, ƙarya, wa khasa ala Allahi, keɓe yi ma Allah ƙarya, aw rasul, ko yi wa annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi ƙarya, aw ahlul bait alaihi salam, ko iyalan gidan annabta amincin Allah ya tabbata akan su, yi wannan haramun ne.
Abu na 92 wanda haramun ne, darbu duff wan na'i wa ma ashba zalika, buga duffi haramun ne, wan na'i da sarewa, busa sarewa, wayannan abu da abin da ya kama da wannan haramun ne. Buga wayannan ababuwa, adduffu wan na'i. Duffu shine me yake da suna, kaman bindiri yake, kaman bindiri, wan na'i da kuma saraurawa, wa ma ashbaha zalika, da abin da ya kama da wannan. Wayannan ababuwa haramun ne, wanda shi an cika yi ne ga bukukuwan aure. Abu na 98, abu na 93 wanda haramun ne, asarqa, sata haramun ne. Haramci na 94 shine tarwijul batili, ka dinga yaɗa barna, wannan haramun ne. Abu na 95 wanda haramun ne, imatatul haqqi, kashe gaskiya, ka yi abin da zai kashe gaskiya ɗus ta mutu, wannan haramun ne. Abu na 96 wanda haramun ne, addiyasa wal qiyada, rashin kishi da kuma ƙiyada, ka zama wanda yake jagoranta haɗa waccan da wannan, wannan da wancan. Wayannan ababuwa guda biyu haramun ne. Diyasa, ka zama baka kishi iyalinka, sannan shi kuma alƙiyada, ka zama mai haɗawa, kawalci kenan. To, abu na 97, ad-dukhul fil ahzabi al-batila, shiga a cikin ƙungiyoyi na ɓarna, awul mufsada, ko wata ɓarna, ga ƙungiya ta ɓata ka shiga, kamar irin ƙungiyoyin wahada da taƙaribi, duk suna cikin ƙungiyoyin da bai kamata mumini ya shige su ba, dan suna roshe aƙida, suna ɓata addini. Yawa, awul mafsada, ko wani abu wanda yake da ɓarna ga addininka. Abu na 98, ad-dukhulu fil adyani al-batila, shiga addinai na ɓata, irin sufanci, irin kiristanci da yahudanci da izala, irin su salafiya, duk irin wayannan addinai ne na ɓata wayanda ya kamata mumini, musulmi ya kyasu, kada ya shiga wayannan addinai, ɓata ne. Abu na 99, al-ma'adatu wal mashaqa lillah, ƙiyayya da kuma rabuwa da Allah, aw rasul, ko rabuwa da manzo, aw ahlul baiti, ko rabuwa da iyalan gidan manzan Allah, wal mu'minin, da rabuwa da mu'minai, wannan ma haramun ne. Abu na 100, almawadda ma'a ada'il dini min duni dadura, soyayya da maƙiya addini in babu dadura haramun ne. Abu na 101, asabbu mutlaqan, zagi sake wawai, ya ce hususan bin nisba ila Allah, keɓe dangane da zagin Allah azza wa sha'anuhu, wanda sha'aninsa ya girmama, wan nabi, da zagin annabi, wa ahli baiti, da iyalan gidan manzan Allah, wal mu'minin, da mu'minai, wad dini, da addini, ka zagi addini, wal kitab, da littafi, wa mazhabin, da mazhaba na gaskiya kenan, wasa'il muqaddasa, da sauran wa'ansu muqaddasai na a'imma alaihi salam, ba irin su Abubakar da Umar da Aisha da Hafsa ba, a'a, ba su ake magana ba. Ana magana ya ce almuqaddasai su ne wa'annan ababuwa masu tsarki, Allah da manzan Allah da a'immatul athhar salamullahi alaihi, ba munafukai da batattu ba da kafirai, ba su ake magana ba. Abu na 200, afwan, abu da yake haramun na 102, masu shafan ismillahi, sunan Allah, wa masu kitabatul Qur'an bi ghairi tahara, da shafan rubutun alqur'ani babu tsarki, haramun ne. Abu na 103 wanda haramun ne, kaunu shasu zallisanaini, mutum ya zamo mai harshe biyu, wannan ɗabi'a haramun ne. Fayamdahu khadiran wa yazummu ghaiban, ya zama in mutum na halarce ka yabai, in ya ɗaga ka zarge shi, harshe biyu, fuska biyu, wannan haramun ne. Abu na 104 wanda haramun ne, ahzur rashawa, karɓan rashawa, wa ida'uha, da ba da ta, cin hanci da rashawa, in kai ka ci hancin ko kuma a baka hancin, wannan haramun ne. Yawwa, sai ke cewa likitimanil haqqi, ma'ana a baka rashawa dan ɓoye gaskiya, wa izharil batil, da bayyana da banna, haramun ne. Abu na 105 da haramun ne, ahzur riba, ka karɓi riba ga musulmi, Haramun ne. Wa i'ta'uhu, da ba da riba ga musulmi haramun ne. Wa kitabatuhu, ka rubuta shaida, ka zan kai a katibin da zai rubuta shaida, zai rubutu akan wane ya ba wane riba, haramun ne. Wa shahadatu lahu, kai shaida ma haramun ne. Abu na 106, albaqa'u fi baladin la yastati'u fihi al-insanu hifzu dinihi. Zama ka wanzu a garin da mutum bai iya kare addini ne, ka zauna a wannan gari a haramun ne. Wal baqa'u min hada, wanzuwa, na'am, afwan, wa muzawalatu sha'airihi al-islamiyya al-wajiba, kuma ba zai iya kai komo da nuna sha'air ɗin musulunci na wajibi a kansa ba, irin sallah, irin kiran sallah, irin azumi, a ba a yadda ka yi a wannan gari, to lalle haramun ne zama wannan gari. Abu na 107, as-safaru ila biladin lati tadurru bi dinil insani wa baqa'i biha. Ka yi balaguro ka tafi garin da ke cutar da addinin ka, da wanzuwa a wannan gari, ka san ba a baka dama ka yi addini, addinin ka zai cutu, haramun ne. Abu na 108, qata'u tariqin nasi, ka zama dan fashi, kana tare hanya, kana yi ma mutane sata, fashi, wannan haramun ne. Abu na 109 wanda haramun ne, halqul lihiya, na'am, halqul lihiya, aske gemanya, ka aske geme haramun ne, walau bil makina, ko da da na'ura ne na aski, anna'ima li nafsi ko, na'am, anna'ima li nafsihi aw li ghairihi, ya zama cewa kayi wannan ne ga kanka ne ko ga waninka, haramun ne ka aske makanka geme, duka ɗaya, da reza ne koko da na'ura na aski na zamani, duk ɗaya. Ko ka aske ma wani, ba naka ka aske ba, na wani ne, to ka aske ma wani gemun shi ma haramun ne. Wa ahzul ujra alaihi, jingar da an ka amsa ta askin geme haramun ce. Abu na 110 wanda haramun ne, arraqasu, rawa, haramun ce. Abu na 111 da haramun ne, al-ishtiraku fi musabaqati riyasaz allati hiya naw'un min al-qimar. Musharaka a cikin tserautar riyasaz. Riyasaz mu muna kiranta kale-kale, caca ce ta dawakai wadda ake ta tseren dawakai, to munan muna kiranta kale-kale. To shiga irin waɗannan, ka zuba kuɗinka a baka tikiti na ka tsaya jira, nau'i ne na moɗi, wannan moɗi ce, caca ce, haramun ne. Abu na 112, az-zihabu ila al-madaris wal ma'ahid al-mujiba lil fasadi, tafiya zuwa makarantu da wata ma'ahad wadda ke sawar mutum ya ɓace, ma'ana aqida ta tarbiyya ta su lalace, kamar irin jami'an Ummul Qura mai mai da mutum ɗan ta'adda. To duk irin waɗannan jami'o'i bai kamata musulmi ya je irin waɗannan jami'o'i ba, irin na Saudiya, waɗanda suke gina ta'addanci, wanda suke mai da mutum ɗan ta'adda, ya zama cewa mashayin jini, mai kisa, ɗan ina da kisa. Abu na 113, az-zihabu ila hamamatu, na'am, hamamati, zuwa tafiya zuwa wajajen wanka, wal masabihi, da wuraren iyo inda ake nutso, al mukhtalida, waɗanda ake cuɗanya maza da mata, halartar wannan wuri haramun ne. Abu na 114 da haramun ne, raddun ala Allah war rasuli, yi ma Allah da manzan Allah raddi, wa ahlil baiti, da iyalan gidan manzan Allah, wal maraji'i, da yi ma maraji'ai raddi, as-sa'irina ala nahjihim, amma waɗanda ke tafiya bisa hanyar Allah da manzan Allah, ba waɗanda ke ƙirƙiran fatawa ba da manufofin siyasa, ba waɗannan ba, su waɗannan 'yan bid'a ne. E fi ma yahkumuna bihi, na duk abin da suke hukunci da shi, min ahkami shar'iyya, na hukuncin shari'a, ma'ana duk wani marja'i wanda yake bin Allah da manzan Allah, yi mai raddi haramun ne. E in dai yana biyayya ne ga Allah da manzan Allah, ba dan siyasa ba ne wanda yake kirkiran fatawoyi a bisa maslahan siyasansa da ƙasa tai, wannan ba mu'tabari ba ne. Na'am. Sai abu na 115 wanda yake haramun ne, arida bil masiya, ka yadda da sabon Allah ana yi, ka yadda baka nuna musu ba, haramun ne. Abu na 116, arramyu bizina, ka jefi wani da zina, baka shaida ba, baka gani ba, ka zehe da cewa yayi zina ko yana zina, wannan haramun ne.
Abu na 117, annamimatu wal ghiba wal buhtan wal istima'u ilaiha. Da annamimanci da gigara da kiran ƙarya ga wani da sauraren wa'annan, ma'ana sauraren annamimanci da gigara da kiran ƙarya da aka ma wani haramun ne, yi haramun ne, saurare haramun ne. Abu na 118, hudur sinima'ati, halartan gidajen sinima, wa mahallatul mufsada, da wurare na barna, waɗannan wurare haramun ne halartansu. Abu na 119 da haramun ne, as-sa'yu, yin wani ƙoƙari, sa'ayi fi kharabil masajidi, wajen roshe masallatai, ka yi wani aiki wanda wannan aiki yana kai ga roshe masallatai, haramun ne. Abu na 120, as-si'aya alal mu'mini inda zalma, ka ɗauki kwarmaton mumini ka kai ga shugaba azzalumi, ka kama mumini sharri inda shugaba azzalumi ya kama shi ya halaka shi, yin haka haramun ne. Abu na 121, sun'u alatin lahawi, ka ƙera kayan wasa, wal ƙimari, da kayan da ake caca, wasalib, ka ƙera cross wanda kiristoci ke sawa, wa nawiya, da abin da kama da wannan, wa bai'iha, da sayar da wa'in abubuwa, wa shara'iha, da sayanta, wa itina'iha, da ajiye ta, duk wayannan abubuwa haramun ne. Ma'ana yin ƙera kayan wasa da kayan da ake caca da cross wanda kiristoci ke ratayawa a wuya ko wuraren ibadunsu, da duk abin da kama da wannan, da saye da sayarwa da ajiye su, duk haramun ne. Abu na 122, alghina, waƙa, wa nuhu, da ƙwallowa, bilbali, da ɓanna, wayan ga abubuwa in suka zanna ɓanna ne to haramun ne. Abu na 123 wanda haramun ne, na'am, ta'birul mu'mini, na'am, ta'ayirul mu'min, aibata mumini, aw ihtiqarihi wa zammihi, ko kaskantar da shi da zarginsa. Aibata mumini da kaskantar da mumini da zargin mumini, wayannan abin haramun ne. Abu na 124 wanda haramun ne, istisgaru zambi, kaɗantar da zunubi, kana yin zunubi kaga ɗan ƙarami ne, wa ta'khir tauba, da jinkirin tuba, wannan haramun ne. Abu na 125 wanda haramun ne, at-tabarrujun nisa wa khurujihinna mukashafatu, mata su yi tabarruji, su fito ƙawansu da al'auransu da hitansu suna masu kware kai da wani ɓangarorin jikinsu, haramun ne. Abu na 126 wanda haramun ne, ashirku billahi al'azim, yi ma Allah madaukakin sarki shirka haramun ne. Abu na 127, al-ishtiraku fil andiya wal mawaqi'i, haɗuwa a wajen wasu dandalluka da wa'insu mawaƙi almujiba lil fasadi aw dalal, wa'anda ka samu kanka irin wa'annan wurare suna kawo ɓanna da ɓata, to halartar irin wa'annan wurare haramun ne. Abu na 127 wanda haramun ne, a shu'baza alal ahwadi wujuban. A shu'baza na ɗan yi maganan ta jiya, wani nau'i ne na abu mai kama da sihiri, amma shi ba sihiri ne irin na arwahu sharira wanda za a yi wani surkulle ko a karanta wani abu ba, ba kuma na wasu kayan kimiyya ba ne, a'a, shi koyon wani abu ne za ka yi da gaggawa wanda kana iya hiddo wani abu da sauri mutum bai gane ba, ka gwada mai shi a matsayin ka ɗebo shi a iska ko kuma ka juya wani abu ya koma wani abu ta hanyar gaggawa, to shi ake kira sha'abaza. Wannan sha'abaza haramun ne, amma sai da ce alal ahwat wujuban. Sai ce abu na 128 wanda haramun ne, mukhalafatul yamini, saba ma rantsuwa. Ka yi rantsuwa akan abu kaza ba zan yi ba, sai kuma ka saba ma wannan rantsuwa din. Abu na 129, naqdul ahadi, warware alƙawari, ayi alƙawari da kai ka warware, haramun ne. Abu na 130 wanda haramun ne, shahadatu zur, kai shaidan zir, baka gani baka shaida, ko da an baka kuɗi, ko a'a wani masoyin kake so kama kariya, ko kuwa wani kake so haƙƙi ne ya ɓace, kai shaidun zir, wannan haramun ne. Abu na 131 wanda haramun ne, annifaqu, munafuci, shine bayyanar da imani da ɓoye kafirci, yin haka haramun ne. Abu na 132 wanda haramun ne, tadayyu'ur rajul ko tadayyu'ur rajul min man ya'ulahu, mutum ya walakantar da waɗanda yake kula da su, yake lura da lafiyarsu da karatunsu da abincinsu, ka walakanta su, ka watsar da su, ka daina yi, wannan haramun ne.
Abu na 133, al-la'abu bil hammam wa tuyur, wasa da tantabara da wa'insu nau'in tsuntsaye, wa ma ashbaha zalika, da abin da ya kama da wannan, mimma huwa mustalzimun lil harami, wanda yake lizimtar da aikata haram, min azal jirani wa nahwi, na cutar da makwabta da abin da ya kama da wannan, shi ma wa'annan nau'in wasanni haramun ne. Abu na 134 wanda haramun ne, az-zulmu wa ta'addi, ka zama azzalimi ko mai ƙetare iyaka ga bayan Allah, wannan haramun ne. Abu na 133, az-ziharu, yin zihari da mace, kai wa mace zihari, mutum ya ce wa matar shi bai taka wabban mahaifiyar shi ne in ya koma saduwa da ita, wannan haramun ne. Abu na 136 wanda haramun ne, uququl walidaini, kin iyaye biyu, ka guji iyayenka ko ka dinga saba musu, wannan haramun ne. Abu na 137 wanda haramun ne, alkahanatu, bokanci haramun ne, wasiru, aikin sihiri haramun ne, wa ma yufarriqu bainaz zawjaini, da laƙanin da za a yi a raba ma'aurata biyu haramun ne, aw ma yujibul mahabba ahaduhuma lil akhar, ko laƙanin da za a yi wannan ya so wannan, ma'ana mata ta so miji, ko mijin a yi asiri ya so mace, bila ihtiyarin, ba da zaɓi ne, minhu, daga gare shi ba, to haramun ne. Haramun ne yin laƙani matan da ba ta son ka ta zan tana son ka. Haramun ne mace ta yi laƙani wa mijin da bai son ta ya koma yana ƙaunarta, wannan haramun ne. Na'am. Abu na 138 da haramun ne, akalu amwalin nasi bil baɗili, cin dukiyoyin mutane da ɓanna, ka bi wasu hanyoyi ko ta hanyar addini ka dinga cin dukiyar al'umma, ko kuma a'a ba ta hanyar addini ba, ka lalaba wani hanya ta 419 kana yaudara al'umma, kana gwada musu nesa kusa, duk wanda shiga ka ruhe da shi shiru, haramun ne. Abu na 139 wanda haramun ne, al'ujubu fil ibadati, mamakan da kai da ibada, ka ce kana salati kaza a ini, ina tasbihi kaza kullum, suna istighfari kaza, ina raka'a kaza da sahi da rana, da daddare nikan yi raka'a kaza, yau ban kwana, ina sauke Qur'ani so kaza a wata. Wannan ujub kenan da a cikin ibada, shi ma wannan haramun ne. At-taganni wal istima'u ilaihi, rera waƙa da kuma saurare zuwa ga haramun ne. Abu na 141, tabdilul wasiya, juya wasiya. Mamaci zai mutu yayi wasiya ce ga yadda za a yi, wani karkata ta juya ta wadda take musu a daidai, haramun ne. Abu na 142, al-ghadabu al-mustalzimu lil haram, hushin da zai iya sa ka aikata abun da a haramun, to wannan hushin shi ma haramun ne. Abu na 143 wanda haramun ne, alfasadu fil ardi, ka zama mai ɓanna a bayan ƙasa, ka zan ɗan kidnapping, kana sace mutane, kana ɗame su a jeji, su ba bayu ba, a dinga ciniki, mutum ba yaƙi kai ka ci shi da yaƙi ba, ana ciniki kana ɓacin ubanai ko kana ɓacin ɗansa saboda kana manashi barazanan mutuwa. To wannan ita ce ɓanna a bayan ƙasa. To yin hakan haramun ne. Ko ka zama ɗan Boko Haram wanda yake kallafa wa mutane addini da ƙarfi, kuma ya kashe wanda ya ga dama, yana iya yanke mai la ilaha illallah ga wuya da suna addini. Ko ka zama daga cikin irin Lakurawa da dai duk irin wannan ƙungiyoyin na Boko Haram, irin na Izala, Salafiya, duk wayannan ababuwa ɓanna ne, domin Izala ce da Salafiya ta kawo Boko Haram. Duk wani irhabi na duniya wannan ƙungiya ta kawo shi. Saboda haka wannan barna ne, haramun ne ka zama mai ɓanna a doron ƙasa. Abu na 143, alfitina, ka zama mai tada fitina, zaura fitina, me yake da suna, zuwa da fitina haramun ne, na abin da zai zo ya halaka rayuka al'umma ba da wani dalili na shari'a ba, wannan haramun ne. Abu na 145, alfisku wal fujur, fasikanci da fajirci, wayannan ababuwa haramun ne. Abu na 146, bai'us silah lil kafir al kharabi, sai da makafiri wanda ba kafirin amana ba, kafirin da ake yaƙa, kuma ka saida mai makami haramun ne. Ba a saida makafirin da ake al-kafir al-harbi makami, haramun ne.
Abu na 147, al-la'bu bin nardi, wasa da lido. Wasan lido haramun ce, duk ɗaya a waya kake yi ko wadda aka al'adanta ɗin nan mai ɗan gilashi da 'yan katakwai. Wa shataranj, da wannan wasan ta shataranj wadda ke da 'yan gumaka da 'yan dawakan nan. Wa alatul qimar, da duk wani kaya na moɗi, ma'ana caca. Wa an tujarrida anil murahana, da kuma ka, na'am, da kaɗaita daga, kuma ka kaɗaita daga murahana, jingina, wadda baya sai da yayi magana a kanta, shine ka ba da wani abu, ka zaɓi wata lamba, a ce in an yi kaza to ka ci kaza, amma in ba a samu wannan ba, afwan, wa in tajarrada anil murahana, ko da wa'annan wasannin sun tsirauta daga murahana, ma'ana lido ko ba a sa ko kwandala ba, shataranj ko ba a sa ko kwandala ba, wasa da kayan caca irin karta, kos, ko ba a sa ko kwandala ba, haramun ne. Shi ne ce abu na 148, qata'u sallati alwajib, kace sallah ta wajibi haka ɗai ka ribce ta, haramun ne. Abu na 149, al-yaminu alfajira, rantsuwan fajirci, ka fa san ƙarya kake yi ba, ka ɗebo rantsuwa jibgegiya, ka yi rantsuwa bi mustaharijati salas, ka ce wallahi tallahi billahi azim ba ai ba, ko an yi kuma ƙarya kake yi, haramun ne. Abu na 150, nabshul qabri, tone kabari, haramun ne, duka ɗaya. Da nuhin yin sihiri ko neman wani abu a wannan kabari, in dai ba da wani dalili na shari'a ba, haramun ne. Qadawur rahimi, yanke zumunta da wani ɗan uwanka, haramun ne. Abu na 152, alƙawli bi anna lillahi ta'ala waladan, ka za'ama ko ka dinga faɗa Allah yana da ɗa. To faɗin wannan magana babban magana ne, haramun ne. Abu na 157, al-ifta'u bi ghairi ilmin, yin fatawa ba da ilimi ba, haramun ne. Abu na 154 wanda haramun ne, idlalu an sabilillah, dinga batar da mutane daga hanyar Allah. Ka ɗebi muminai ka dinga ce musu da su da 'yan ɗariƙa duk ɗaya na. Ɓata ne. Ɓata ne wannan, ɓatar da mutane daga hanyar Allah. Me da muminai ruwa da suna addini, wannan ɓata ne, don ɓatar da al'umma ne, ɓatar da muminai ne. Alƙatalu bi ghairi haqq, kashe mutum ba da haƙƙi ba, in kai kisa ba da haƙƙin shari'a ba, haramun ne. Abu na 156, tazawiju kullum min ar-rajul wal mar'a lil maharim, kowane ma'ana namiji ya auri muharramarsa ko mace ta auri muharraminta, bi nasabin, da nasaba ta dangantakan tsatso, aw rida, ko ka auri wanda take haramun gare ka ga shayarwa, kun sha nono ɗaya, aw musakhara, ko ka auri wadda ta zama haramun gare ka da sarakuta. To auren yin irin wannan aure haramun ne. Abu na 157, at-takhalluf anil jihadi, ka ƙi zuwa jihadi, ana neman kare addini da kai da daula, ka ƙi zuwa, ka makale gida, haramun ne. Alfiraru min zafi, sanda aka rairafa aka je kuma aka ja zuga ana faɗa da maƙiya, ka juyo a guje, haramun ne. Na ɗari da kenan wannan shine na 158. To na 159, alkufur, kafirci tsintsa, haramun ne. Abu na 160, at-takassubu bima ya harumu at-takassubu bihi, yin kasuwanci da abin da ya haramta da a yi kasuwancin shi, haramun ne. Abu na 161, tatafifil mikiyali wal wazani, tauye zakka, tiya ko kuma abin ma'auni, sakeli, ka tauye shi, ka makure su, wannan haramun ne. Abu na 162, kitimanu shahada, ka ɓoye shaida. Kana da shaida abin da ya faru, kai a shaidu, ka ƙi ba da shaida har haƙƙin wani ya salwanta, wannan haramun ne. Abu na 163, kitimanul haƙƙi, ɓoye gaskiya. Ka san gaskiya ga ta ƙiri-ƙiri, amma dan gudun a zarge ka sai ka ɓoye, haramun ne. Abu na 164, at-tashbibu bil mar'a al-afifa aw al-gulamu fi jumla. At-tashbibu, yin maganganu irin na loba-loba na soyayya, na zug, irin na tagazzul, waɗanda ke tayar da sha'awa, Ga mace a fifa kamamma koko ga wani yaro, to yin wa'annan kalamai haramun ne. Jero wasu kalmomi irin masu tayar da shawa, yin wannan shine abin da sai ke ce at-tashbibu. At-tashbibu haramun ne yin shi ga mace, ko a cacin na wasu abu da duk wasu hanyoyi ko na zahiri, haramun ne. To sai me? Na'am. Yace jumlance, yace abu na 165, hija'ul mu'min, yin waƙa ka yi zambo ga mumini, fi shi'iri, a cikin waƙa kamar zambo, wani hawi da abin da ya kama da wannan, in mumini ne haramun ne. Abu na 166, kashaful aurati, ko bayyanar da al'aura, inda nazir, gun mai kalla, almuhtarim, wanda kuma shi wannan muharrami ne, ba mace ce da mijinta ba ko miji ga matar shi, wannan haramun ne. Abu na 167 wanda haramun ne, alliwaɗu, liwaɗi, namiji ya sadu da namiji haramun ne. Wa shuzuzul jinsi, da shuzuzul jinsi, ma'ana maɗigo, haramun ne. Abu na 168 wanda haramun ne, musafahatu kullum min al-ajnabi, min al-ajnabiyyi, min al-ajnabiyyin wal ajnabiyya, haɗa hannu a yi musafaha daga kowanne wanda yake manisanci da manisanciya, wannan namiji ne manisanci da wannan mata manisanciya, haɗa hannu haramun ne tsakaninsu. Abu na 169, isti'malul muskirat mutlaqan, yin amfani da kayan maye, a kwankwaɗi kayan maye a sha a yi mankas, haramun ne suke wawai. Shurban, ka zama kai ke sha, wa saƙayan, ka zama mai shayarwa, wa bai'an, ka zama mai sayarwa, wa shara'an, ka zama mai saya, wa gars, mai dasa wannan bishiyar, wa garsu shajariha, da dasa bishiyanta, bi hazal qasdi, da nuhin ina noman wiwi ne dai in sayar a yi shaye-shaye, ko ina noma ganyen opium da abin da ya kama da wannan. Wa amaliha, da aiki da irin wayannan da zai kai mutu a kera wannan kayayyakin maye. Wa tasarrufu, da tasarrufi, juyawa, fi samaniha, a cikin kuɗin kayan maye, an ji. Wa taqdimuha ila ahadin, da ba da kuɗin kayan maye ga wani. Wa hamliha, da ɗauka ka zama ɗan dakon kayan maye. Wa naqaliha, ka zama ɗan sarandi. Wa ijaratil mahalli, da mai ba da haya a dinga sai da kayan maye. Aw markubu, ko mai ba da hayan mota a ɗauko kayan maye. Aw shay'un akhar laha, ko wani abu dai, wani unhwanin da za a yi amfani dan a yi amfani da kayan maye. Wa kaza sai isti'malati, haka sauran isti'malatuha, sauran ababu nake amfani da su, ka mu'alajatil juruh, haka nan haramun ne amfani da kayan maye don maganin rauni, ligairi da dura, in ba ya zama da dura ba dole, wani hawi hada abin da ya kama da wannan. To abin da ya zo da dura kuma na ɗaukan bi kadari da dura ne, sadda an ka san kuma in an yi haka ana iya samun natija. Na'am. Sai da yake cewa abu na 180 da 70 wanda haramun ne, mukhalafatun nazari, ka yi bakance, ka yi alwashi ka saba, a haramun ne. Abu na 171 wanda haramun ne, irtikabul muharramat ihram, ka hau abubuwan daga mai harami aikin haji an hana mai yayi, da gangan ka dinga aikata su, shi haramun ne. Na'am. Abu na 172 wanda haramun ne, muraja'atul qa'ifi, ka zo inda qa'if. Qa'if shine wanda za a zo ya duba nasaba, ya kalli wannan, ya kalli wannan, ya ce wannan yana daga ƙabilar suwa ne, wanga ɗan gidan suwa ne, jikan wane ne, su akaza. Yin haka haramun ne. Mai irin waɗannan ɗabi'u ayyuka ne waɗanda suka shahara a baya a duniyar Larabawa. In aka yi gaddaman nasaba suke tantancewa. To muraja'atul qa'ifi, zo ma qa'if, to haramun ne, mai ƙiyafa kenan. Wasakhiri, ka zo inda ɗan dabo, haramun ne. Wal kahini, zuwa inda boka, haramun ne. Wa ahlu tasakhiri, Da zuwa inda wanda zai yi aiki ko mutanen da ke taskhiril malak, wanda suke sarrahe mala'iki ko ruhin wani mutum ko kuma rauhani, suna ba da labaran gaibi da dai wasu abubuwan al'ajabi. Zo ma wayannan, sai da ya ce haramun ne. Wa nahwihim, da abin da ya kama da wannan, fi jumla, da jumlance, duk irin su ka sa su mota ɗaya, haramun ne. Abu na 173 wanda haramun ne, man'u zakat, hana zakka haramun ne, awul khumus, ko hana humusi haramun ne, aw sa'irul huquqil wajiba, ko sauran haƙoƙi na wajibi, ka hane su, ka hana ba da su ko ka ƙi badawa, haramun ne. Abu na 175, ta'khirul huquqi, jinkirta haƙoƙi, ko irin haƙƙi ne, na Allah ne ko na wani, ka jinkirta ba da shi kana da ikon bayarwa, haramun ne. Abu na 175, almujadala ma Allah, jayayya da Allah, aw rasul, ko jayayya da manzan Allah, aw ahlul bait, ko jayayya da ahlul bait, wa ahlul bait alaihi salam, mukabaratan, dan girman kai da ƙin gaskiya, haramun ne. Abu na 176 wanda haramun ne, ilhadu, ka zama mulhidi, hususan fi baitillahi ta'ala, ka zama mulhidi ga ɗakin Allah, ka ce kai, menene za ni je in biɗa a can wannan wurin, wannan ya za a cewa wannan ɗakin Allah ne? Ka kai izgili gare shi, kamar irin ilhadin yan qur'aniyun masu sukan jifan shedan da izgiloli daban-daban. Wannan duk mulhidanci ne, duk ilhadi ne wannan. Abu na 177, at-taqabbu'u fi duri jiran, ka dinga samun wata kafa yadda kana kan bene, ka makale kana leƙon gidan makwabci bai sani ba, ko kuwa wata ƴar kafa akwai, ka dinga leƙe ijiya ka kana leƙon gidan makwabcinka bai sani ba, haramun ne. Abu na 178, al-julusu ala ma'ida yashribu fiha al-amr, an gane, yashrabu fiha al-amru, zama a tabulin abincin da aka shan giya, ga kwalban giya, wai ka ce ai ba kai ka sha ba, ka zamna wurin ma haramun ne. Abu na 179 wanda haramun ne, ad-duhulu fi waza'if az-zalama fi jumla, shiga a cikin ayyuka na zalunci, ka zama ma'aikaci wanda aiki wannan aiki aiki ne na zalunci, haramun ne ka zama ma'aikaci na hukuma ɓangaren abin da yake zaluncin al'umma ake yi. Da haka duk wani aiki da ka san wanga aiki ne na hukuma amma zalunci ake yi, shiga wannan ɓangare haramun ne. Abu na 180, hataku hurmatil Ka'aba, keta alfarman Ka'aba, au ihdal muqaddasati, ko ɗayan wurare masu tsarki, ka je da yin aikata wani abu wanda keta alfarma ne gare su, haramun ne. Abu na 181, alqunutu wal ya'su min rahmatillah, yanke ƙamna da ɗebe tsammani daga rahaman Allah, waɗanga halaye haramun ne. Abu na 172, ar-ruku'u was-sujudu li ghairillah ta'ala, yin ruku'i da nufin ibada da yin sujuda ta ibada ga wani Allah, wayannan ababuwa haramun ne. Abu na 183, al-khalfu bil bara'a min Allah aw rasul, yin rantsuwa da cewa mutum ya ce ya bar'anta ga Allah ko ya bar'anta ga manzan Allah ko ya bar'anta daga a'imma ko ya bar'anta aw min addini ko ya bar'anta daga addinin Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi, in na yi kaza ko in ban yi kaza ba ko in ba yi kaza ba. Irin wannan muguwar rantsuwa haramun ne, ba a irin ta. Ba a wasan bar'anta da Allah, ba a wasan bar'anta da manzan Allah, ba a wasan rantsuwan bar'anta da iyalan gidan manzan Allah, ba a wasan rantsuwan bar'anta da addinin Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Wannan haramun ne. Abu na 184, alwusul ila al-hukam bi ghairi tariqil mashru', ka je ma hanyar hukunci, ka zan shugaba ba ta hanyar hukunci, ba ta hanyar da yake ta shari'a ba. Ma'ana ka ɗau takobi kai juyin mulki, ko ka bi wata hanya ta yaudara ka ba mai mulki guba, ko kuwa ka samu wayansu 'yan majalisa a yi coge a baka riƙon ƙwarya da nan kai ƙememe, ko da aka ankara duk wanda ya taka ma birki ka kawar da shi, sai kai babakere akan kujerar mulki, alhali riƙon ƙwarya na da an ka baka, amma yanzu shikenan abu ya zan naka, ka mamaye duk wanda ya ma gaddama, ka kai wani gidan yari, ka kashe wani, ka mai da wani banza, ka kai shi ritaya siyasa. Ka kai matakin mulki ta wannan hanya haramun ne, inji sayyidi. Na'am.
Sai ke cewa abu na 185 na ƙarshe kenan, at-ta'zibu mutlaqan, azabtarwa sake wawai, dan adam ne ko dabba, ba a azabtarwa a shari'ar musulunci, an hana. Sai ke cewa na'am, wa hasa intiza'ul iqrar, ya ce take ma lil intiza'u, dan a ciro wata magana, mutum ne a kama shi azabtar da shi dan a ciro wani magana gare, ko dan ya yadda cewa ya aikata abu ko bai aikata ba, a azabtar da shi. Wa'annan abubuwa haramun ne. Sai da yake cewa haza wannan wala yafa, baya boyuwa, anna ba'd al-muharramati al-mazkura dakhila fi ba'd. Wasu abubuwa da muka ambata muka ce haramun ne, dama suna cikin wani abu, wani ma'ana wani abu guda ne muka mayar da shi biyu. An ga lakin lamma kana ta'qiduhu shadidan, sai dai haka ya faru ne lokacin da tsananin haramci ya zama mai tsanani na wannan abu, aw nasabihi fi ayatan aw riwayatan zakarnahu. Yace to ko a'a, an nassanta wannan a wata aya bayan wannan ayar da mun ka faɗa, kuma a wata aya ma an faɗa, mu ma sai mu kuma karrara shi, ko wata riwaya. Wannan kenan. Yace wala yakhfa, bai koyuwa aidan kuma, anna ba'd al mazkurati, sashi abin da muka ambata, abubuwa ambato, wasun su ba wai haramci ba ne, kufurun, kafirci ne. Wa babu a sashen su shirkun, shirka ne. Wa babu a sashen su min al kaba'ir, yana daga cikin kaba'irori. Wa ba'daha, wasu da muka ce haramun ne, mujibul lil kufri, in mutun yayi su ya wajabta kafircin sa. Wa ta'ziri, yana sa amma mutun ta'ziri idan yayi a jakunnansa. Wal haddu, akwai inda muka ce haramun ne, ana yi mai wanda yi su haddi, kama fassala fi mahalliha min al-kutub al-mufassala, kaman yadda aka rarrabe wannan a wuraren su a cikin littafani abin rarrabewa. Wannan shine ƙarshen unwanin da sayyid ya dama, wanda ya mata kai al-muharramat, abubuwan da a haram a musulunci, wanda ya zana abubuwa 185 waɗanda haramun ne ga mumini ya aikata su. Saboda haka in Allah ya sa muna da jinkirin kwanuka, za mu tashi a cikin arrazailu al-akhlaqiyya, ƙazantattun ɗabi'u, wa makaruhatiha, da abubuwan da aka kyama a ɗabi'a. Su kuma su sayyid zai faɗa muna menene a cikin addini wanda ɗabi'a ce ƙazantattar ɗabi'a da abin da yake makaruhi. Sayyid ya bai aje alƙalami ba sai da ya zana ababuwa 95 wa'anda halaye ne na banza a cikin addini, ba a son su, abubuwa ne abin kyama a cikin addini, ba a son su. Sai da ya zana ababuwa 95 waɗanda in Allah ya kai mu da rai zama na gaba a cikin su za mu yi karatu insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin. Kuma ina amfani da wannan dama ina mika sako na murna da rana haifuwan Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam, wanda yau da daddare mahallin tafsiri, ba tafsiri za mu yi bai da muka saba. Wa'annan munasabobi guda biyu muna rayar da su, muna yin maulidin Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam in ranan ya kama haka, a cikin layali Lailatul Qadari muna magana akan shahadan Amirul Mu'minin Ali na Abi Talib salamullahi alaihi. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Akhukum fil islam Isma'il Garba yaqul taba Allahu awqatikum bi kulli khairin wa surur. Sai mun haɗe da ku a wani zama na gaba insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Sukan warware. Ya mai lakabi da Almujtaba, Imam Hassan, ina gaida kai. Gaisuwa ni kai gurin shugaba, a wajen falala kuna a gaba, a cikin asali ku ne na gaba, wai miye Rabbu bai ba ku ba, hatta aljanna ku aka ba. Ya mai lakabi da Almujtaba, Imam Hassan, ina gaida kai. A halitta kun zamo na gaba, a darar Allah kuna a gaba, kun zam shugaba ga duk na gaba, walle duk wanda a shugaba bai hau matsayi irin naku ba. Ya mai lakabi da Almujtaba, Imam Hassan, ina gaida kai. Shugabannin jannatin ma'awa, jagoran dukka mai takawa, a wajen begen ku ba ni nawa, ko yaushe da ku na kan yi kawa. Ya Hassan, sanya ni annashuwa. Ya mai lakabi da Almujtaba, Imam Hassan, ina gaida kai. Da kishi na zo ka Bani ruwa, gashi na rauni kamar abawa. Matsaloli na suna da yawa, ƙaunar ka a zuci ta yi yawa, ya jagoran gidan takawa. Ya mai lakabi da Almujtaba, Imam Hassan, ina gaida kai. Babbar ka Imamu yayi sakaci.
Bin Kabir Arrafidi, na gode. Sa'ad bin Ali, ina godiya, barka da zuwa.
Imamu ya haukace, wanke Imamu ya haukace. Ya mai lakabi da Almujtaba, Imamu Hassan, ina gaida kai. Duk mugu baya tare da ku, salafawa ba su jam'i da ku. In an yi sahu a tare da ku, nasu bice las anan ya fakwai ruwayoyin wazira aku.